Amincin Allah ya tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci, da fatan kin yini cikin ƙoshin lafiya. Murmushinki yana da muhimmanci a gare su. Dariyarki tana da matuƙar amfani ga fuskokinsu. Maganarki tana da matuƙar muhimmanci ga kunnuwansu. Tafiyarki yana da matuƙar jan hankali ga al'umma. Al'umman ne suka aiko ni domin na aika miki saƙon cewa farin cikinki yana da matuƙar muhimmanci ga dukkanin rayuwarsu. Rayuwarsu tana tafiya cikin farin ciki ne kasancewar Ubangiji ya yi kyawawa kuma ya yi halitta masu ɗimbin daraja da kuma ɗaukaka da muhimmanci irinki. Irinki suna da wuyan samu, to amma kuma suna da wuyan faɗi a cikin gari ko kuma zantawa tare da irinsu. Jarumta da kuma jina na kai matsayina na namiji shi yasa har na iya buɗe ido na kalla, sannan kuma nake so in ƙara bayyana miki da wata kalma guda ɗaya wacce ba kowane jarumin namiji ne zai furta ta a gare ki ba. Kalman ba wata ba ce, kawai ina so in ce kina da kyau. Fara'anki yana da jan hankali, kallonki kuma yana da ɗaukan tunani, inda tafiyarki kuma take tafiya da dukkanin imani. Kaɗan ne suke iya dawowa da imaninsu, musamman idan suka kalli yanayin shagwaɓan ko kuma kallon a koda wane lokaci. Shi ne yasa nake so in ce Allah ya sa kin saki murmushi wanda zai yalwata al'umma ba ke kaɗai ba, domin idan kika yi hakan, ki sani murmushinki guda ɗaya zai inganta mutum shida, mutum shida kuma za su ɗaukaka mutum 12. Da haka nake fatan ki kwana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ki kasance kamar yadda kika saba cikin murmushi da farin ciki.
To, dan soyayya mun ji.